Ni ne ramzi na ihsani, ni ne ramzi na jarumta, ni ne ramzi na juriya. Ta yaya za a yi irina ya zamo ya yi biyayya ga Yazidu, wanda shine ramzi na ƙarya, shine ramzi na zalunci, shine ramzi na danniya, shine ramzi na badala, ramzin gidan caca, gidan shan giya da gidan rawa? Ta ina haske zai yadda ya zauna ƙarƙashin duhu? Ba zai yiwu ba. To wannan falsafa ta symbolism, falsafatun ramziyat, ita ce ke tafiya a cikin jinin duk wani masoyi da kuma mabiyi mazhabar iyalan gidan Annabin Rahama tun daga karnin musulunci na farko har ya zuwa yau ɗin nan namu 2026, kuma da bayan 2026, daga nan har ya zuwa tashin alkiyama. Mafhum? Wannan mukaddima ce ta farko na cikin abin da muke so mai bayani. Wato lokaci da muhalli da dalili da yanayi ne ke zamowa dalilin bayyanar wannan ƙarfin a cikin zamunna, ko kuma dalilin ɓuyar wannan ƙarfin ga mutane, sai zama ba su san ma yana nan ba. Ƙarfi ne wanda yake zaunan ne girkake, amma bai cika bayyana ba sai idan an yi muwafaka da time da location da kuma situation. Uku ɗin nan idan suka haɗu, to ana iya ganin alamun ƙarfin, sai su ɗan bayyana, sai su ɗan fito. To fitowar ƙarfin ke sanya duk wani ƙarfi wanda ba shi ba dole shi ya ja baya. Marji'iyya, wato jagorancin malamai na addini ƙarƙashin wani tsararren tsari wanda suke kulawa da bukatocin al'umma na ɗaiɗaiku da kuma na zamantakewa, da kuma abin da ke ma marji'iyya kwalliya a matsayin kambe a saman kan marji'iyya, shine wilayatul faqihi, wato jagorancin al'umma wanda ya shafi siyasa da tsaro da tattalin arziki da ma zamantakewa da al'adu gabaki ɗaya. To su ne ma'ajiyar wannan ramzi a zamanin babbar gaiba, zamanin fakuwar Imam Mahdi kenan. Babban misali a nan shine kamar da muka faɗa a wasu bidiyoyin da suka wuce, Boren Tobacco, wanda ya faru kusan shekara 200 da suka wuce ta hannun babban marji'i wa Mirza Shirazi kenan, wanda a wannan lokacin ya yi amfani da power shi ta zaman shi babban ramzi, babban symbol a cikin al'ummar Shi'a, ya daki 'yan mulkin mallaka su na Burtaniya, ya ƙwace al'ummar Iran daga hannunsu a fannin tattalin arziki da kuma fannin zamantakewa. Suna son su gurɓata al'ummar ta hanyar fatawar da bata wuce rabin sadara ba. To an ce ciwon damuwa da juyayin yayi amfani da wannan ƙarfin ne yana ɗaya daga cikin dalilan da suka yi sanadiyar wafatin Mujaddid Ashirazi, wato Mirza Shirazi. Saboda a bayan da ya kori sojojin Burtaniya su kusan 4,000, ko kuma mu ce al'ummar Burtaniya su kusan 4,000 masu tsotsan man Iran, wanda suka zama Iran kaska, wanda lokacin da ya fata wadda aka kaurace ma taba gari a Iran, hatta sha, hatta matar sha ya sa ta bashi taba, tace ba za ta bai bace. Me yasa ke ma kin shiga layin wadannan mutane? Tace mashi, ya za a yi in saba umarnin marji'ina, malamin da shi ne ya daura mini aure da kai? Har abada ba zan saba ba. Barorin gidan baka jari suka nisance shi, shi sha din kenan. Haka duk gaba ɗaya 'yan majalisar suka nisance, suka ki aikata umarnin shi da ya shafi fatawar Mirza Shirazi. To wannan maimakon a ce Mirza Shirazi ya yi farin ciki cewa ya daki hancin Birtaniya kuma ya durƙusar da su, sai aka gan shi ɓace da rai. Sai aka tambaye shi, me yasa ne ranka ɓace duk da kai nasara? Sai wannan babban wali yake cewa, yanzu ne 'yan mulkin mallaka za su gano sirrin inda ƙarfin al'umman mu yake. To daga yanzu zai zama wannan sirrin za su dinga hara. To shine baƙin ciki na, shine damuwa na. Wato tamkar Mirza Shirazi yana wata ishara ne a ɓoye cewa ina takaici ne na yi amfani da ƙarfin ramziyat, ƙarfin zamowanmu babban ramzi wanda ke alamta addini, wanda ke alamta gadon riƙe addini a ɓoye, tun kafin lokacin amfani da ƙarfin yayi, tun kafin lokacin kafuwar daular da ita za ta bayyana da ƙarfin a duk duniya yayi. To wannan shine baƙin ciki na, yanzu makiya za su fara gano ina asalin ƙarfin mu yake. Da wannan ciwon Mirza Shirazi ya bar duniya har yayi wafati. Wato yana ganin cewa amfani da ƙarfin bai yi ba. Wannan ne dalilin da yasa ɗagiya Saddam Hussaini, lokacin da ya kashe babban malamin da duk duniyar musulunci bata samu irin shi ba a karni na 20, musamman a janibin abin da shafi usulul fiqh da nazariyar ilimin tarihi da kuma falsafa da abin da ya shafi ƙirƙirar ilimin Islamic economy a wannan zamanin, shine Ayatollah Muhammad Baqir As-Sadr. Da ya kashe shi, ya shahadantar da shi, sai ya sa aka kama ƴar uwar shi almarhuma Sharifiya Sayyida Amina binta As-Sadr, ya ce a kashe. Da aka tambaye shi me yasa zaka kashe ta, sai yake cewa ba zan yi kuren da Imam Husaini yayi ba, dan afwan, kuren da Yazidu yayi ba. Ya kashe Imam Husaini a filin Karbala, ya bar ƴar uwar shi Sayyida Zainab tana yawo daure, tana bi garuruwa tana faɗakar da su Matsayin Imam Husaini na ramzi, sai ga jini, ƙarfin jini ya rinjayi takobi. Ni ba zan yi wannan kuskure ba. Ya kashe Sayyida Amina bint Asadar. Wannan shine kuma sanadiyar da bayan bore na biyu da ya faru a hannun marji'i mai furfurar imani Ayatollah Shahid Muhammad Sadiq As-Sadr na biyu, Shahidul Sani, Shahidul Mihrab, sai aka haɗa da manyan 'ya'yan shi guda biyu gaba ɗaya aka kashe saboda ƙoƙarin kawar da ramzi a cikin tafiyar marji'iyya da kuma wilayatul faqihi a duniyar Shi'a. To ina ga marji'i idan kuma sun yi ma wannan haka, to ina ga a ce marji'i ne wanda ya riga ya samu sa'a kafa hukuma ƙarƙashin tafiyar wilayatul faqihi, yaya za su kalle shi? Yaya za su dinga ganin shi a matsayin barazana? Wani irin tsoro za su ji a duk second ɗin da ya zamo numfashin shi na bugawa? Wato manhajin Imam Ali da biyayya ga manhajin Imam Ali, biyayya take haɗe da shauƙi irin na soyayya da al'ummar Shi'a ke yi ma maraji'ansu, musamman maraji'an da kuma suka zama waliyul faqihi, wato gashi marji'i kuma ya zama shine guardian na al'umma, shine abun da ke tayan ma al'ummar kafircin duniya hankali. Dubi yadda fatawar jihadin kariya ta 2011 a Iraki, wadda babban marji'i Said Sistani ya bayar, ta zamo babban kariya a Iraki ga dukkanin danniya wadda za ta fito ta hannun mutaɗarrifan ISIS ne ko kuma waɗanda suke iyayen gidansu, wanda ba da wannan fatawa ba da tuntuni Iraki hannun ISIS take, kamar yadda yanzu Siriya ta faɗa hannun ISIS. Zaman Sayyid Sistani shi ma an yi ruwaya daga hannun shi, shi ma yana takaici cewa yanayi da muhalli da time sun tirsasa shi ya ɗan bayyanar da asalin ƙarfin su na zaman su ramzi na addini a tafiyar Shi'anci. To ina ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wadda ita ce babban symbol ɗin da ke bayyanar da ƙarfin a zamanin gaibi gabaki ɗaya, tun da a zamanin gaibi gabaki ɗaya, tun daga shekara ta 265 bayan hijira har ya zuwa yau ɗin nan. To wannan babban motsin da ake gani wanda kafircin duniya ya yi, inda ya tattaro dukkanin ƙarfin shi na zahiri da ƙarfin shi na intelligence da ƙarfin shi na media da ƙarfin shi na farfaganda da ƙarfin shi na canja ruwaya da canja narratives da dukkanin wani abun da ya shafi ƙarfin shi na al'ada, wato civilization, ya tattaro yanzu ya zo ya dire a kan maɗigar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da tunanin ya tarwatsa wannan jamhuriya. Ba makaman nukiliya ɗin Iran yake hari ba, ba ci gaban tattalin arzikin Iran yake hari ba, ba tsaron Iran yake hari ba, ba komai yake hari a cikin Iran ba, ba ma zaman Iran yanki mai muhimmanci da tasiri a geopolitics, a taswira wato map ɗin duniya ba, duk ba wannan shine ba. Abun da yake hasashe shine wannan ƙarfin na ramziyat wanda yake ƙunshi a cikin tafiyar jagorancin Iran, wanda suka samo shi a cikin mazhabar Ahlul Baiti, wanda Imam Ali ya zamo shine babban symbol ɗin ƙarfin bayan Annabin Rahama. Shi suka kawo mahari, shi suke lalabi, shi suke son su kawar a tasu haukan, shi suke son su kalla. Wato yanzu sun fahimci cewa halbi ɗaya yana iya tafiyar da mutane masu gayan muhimmanci, jarumai a tafiyar gwagwarmaya ta musulunci, musamman waɗanda suke Shi'a Imamiyya. Halbi ɗaya na iya tafiyar da mutum mai girma da daraja irin Janar Qasim Sulaimani, irin Janar Haji Zare, irin Janar Bakiri da sauran malamai. Halbi ɗaya yana iya tafiyar da mutane irin su Sayyid Hassan Nasrallah, irin su Sayyid Safiyuddin, irin su babban gwarzo Shahid Yahya Sinwar, irin babban gwarzo Shahid Ismail Haniya. Amma bom ton 84 na bom ya kasa ya kawar da hatta ra'un ta sunan ramzi da shahasiyar Sayyid Hassan Nasrallah take ɗauke da shi. Hatta ra'un ɗin ramziyat, falsafatul ramziyat wadda Sayyid Hassan Nasrallah yake tafiya ita, bom, nauyin bom mai ton 88 ya iya ya taɓa ra'un ɗin ramzin ɗin Sayyid Hassan Nasrallah, balle ya iya taɓa Shahid Hassan Nasrallah, balle ya iya taɓa Shahid ramzin Shahid Qasim Sulaimani, balle ya iya taɓa ramzin Shahid Yahya Sinwar, balle ya iya taɓa ramzin Shahid Ismail Haniya. Sun gano wannan yanzu. Don haka bari mu dawo an samu amsa farko a cikin wannan tambayar ta farko da muka buɗe karatu mu ita na menene dalilin da yasa yanzu Suka jinkirta hari shine yaƙin ya yi jinkiri ne saboda ƙarfin soja ko na leƙen asiri ko na tattalin arziki ko na midiya ko na cyber ko na maganaɗisu ba shi ne suke son kashewa yanzu a Iran ba, ƙarfin ramzi suke lalaben gamawa da shi. Wato duk wannan ƙarfin da suka janyo yanzu suka kawo shi a cikin tekun Fasha suka girke, mutum ɗaya suke hari, shahasiya ɗaya suke lalabe, rawani ɗaya suke son su kawar, shine Sayyid Ali Khamenei da kuma kujerar wilayatul faqihi wadda yake yi ma jagoranci, wadda yake zama.